Ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida.
Idan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a ciki tankar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adanki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan kuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne.
Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa, yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu, ko kuma idan ka je fitsari ka dinga ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko, ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba, ko kuma ka dinga jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka, ko ka dinga ganin ƙuraje a gabanka.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka, duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Na yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki, ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi. To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, Ko mutanen da suke fama da matsalar asma, insha Allah in kun zo kun same mu, akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku, za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Za ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru, kusa da sakatariya.
Dakta ɗan Magaji kenan. Ɗan gada kabu na koya.
Honorable, sai ka yi, Allah ya kiyaye ka. Sai ka yi.
Dan Sule.
Eh, honorable. Me kake rubuta ne, honorable? Na ga zaɓe ya karatu.
Eh, ganin daman zaɓen ya karatu, ka san sunayen 'yan jam'iyya ne da ainihin delegate nake rubutawa, saboda kowanne so nake in haɗa lissafi. Su nawa ne delegate ɗin, kuma kowanne nawa nawa zan bashi gaba ɗaya, sai in haɗa saboda in san nawa na ware musu.
Gaskiya ne. Honorable, ban ga sunana ba a ciki ai.
Kai dai baka da godiya Allah wallahi. Wallahi baka da godiya Allah ɗan. Kai ai na gida ne. Ko shikenan kuma ana rubuta sunan karabuta na waje, kai ma sai an saka ka a ciki. In kuma sau ce in tsame ka daga jikina in dangana ka da su to.
A ina zan so, honorable? Allah ya kiyaye ka, honorable. Sai ka yi, honorable. Allah ya kiyaye ka.
Kai da zaka zama babban mai bani shawara, naɗa ka SA na musamman, ka tsaya kana wani abun nan, kai ka daga tasu.
Gaskiya ne wannan, honorable.
Shawarar da za a bayar kai zaka ba da ita.
Gaskiya ne, honorable. Allah ya taya maka. Sai ka yi.
Ina ga ai su kenan. Su kenan, in kuma akwai wanda na manta, to in mun je can, barin tashi sai mu je ofishin jam'iyya. In mun je can akwai wanda na manta shi kuma sai a abin nan, sai a sa sunansa ko?
To shikenan, honorable.
Bari in fito.
Honorable. Honorable. Allah ya kiyaye ka. Sai ka yi, honorable, ko garin nan ba kowa. Allah ya taya maka.
Bari in fito, in akwai wanda na manta.
Honorable.
Sai in mun je can sai a gaya mu.
Allah ya taya ma, honorable. Sai ka yi, ko garin nan ba kowa, honorable. Honorable. Honorable mai Allah. Sai ka yi, honorable, ko garin nan ba kowa. Ganna SA mai ba da shawara ta musamman, wala duk kuɗin wanda ya shigo ham da me yasa zan yi wallahi. Sai abin da na yi, yanda suke takawa ni ma haka zan dinga takawa wallahi. Ai! Allah ya ija nufi.
Duk ɗan adam akwai ra'ayin shi cikin duniya.
Yawwa, kaga yanzu 'yan wannan constituency na ƙetare, aƙalla kowannensu zai ci kuɗi. Ga mazaɓar Kilishi ma, su ma nan constituency ne na Kilishi Ward, su ma suna da yawa. Kai, ina ma na zan samu na Maru, delegate ɗin Maru a hannuna. Kai, da zan samu na Maru da na hau bene na yi tsiya. To, hello. Wa alaikum salam. Woman leader, yo ai nan ɗin ma ruwan ake, woman leader. Alƙur'an ruwan ake mamako ma kuwa a nan ɗin ma. Ba yayyafa ba ce. Ba wani abubuwa da suka rincaɓe min ni. Babu wani abubuwa da suka rincaɓe. Ke dai ina buƙatar ganin ki yanzu in dai da hali. Wallahi woman leader, ina da buƙatar ganin ki kuma yanzu yanzu wallahi. Kin ga ina nan ina ta lissafen lissafen delegate ɗin nan yadda za a ware wa kowa kasansa. In ruwan ya tsagaita kawai ki taho, da kun gama kawai kiyo nan. Kuna gamawa kiyo nan ki shigo. Eh, ki shigo.
Magana ta gaskiya, magana ce ake ta kuɗi masu yawa. Zaɓen baya shekara 4 ta wuce shine aka biya 200,000. Yanzu ana ma magana ta naira miliyan 1 ce. Duk wanda ya gaza wannan kuɗin fa, magana ta Allah, ba da wuya ka je ana faɗar sunansa a rediyo ko ka je an gani a takarda. Ya tsallake matakin jam'iyya fa. Shine magana ta gaskiya da nake faɗa ma. Amma ku san me za ku ɗora dai a yi bayanin da za a ɗora.
To kai ma ka sani tun da kaga ya turo ni, ai yana so mu yi abin a tsari ne yanda abu zai yiwu. Amma kai kanka ka san cewa ai miliyan 1 ta yi yawa. Ina laifin 500,000 ma? Kuma ba wannan ba ma. Yana da filaye a Sabon Fegi. Me zai hana kowane delegate a ɗau fili guda ɗaya a bashi da 500,000?
Ka zo da magana. To ai in dai zai ba da 500,000 ɗin da filin, to ko fili a Sabon Fegi ai zai kai 500 ɗin. To kuma aka haɗa ga 500,000 ga fili, ai za a ji daɗi. Abin da ya fi sauƙi kenan, ka samu dai ku tsara tattauna a kansa yadda delegate za su ji daɗin harkar nan, kowa ya sallame shi. Ko ba ka ba? Ina tabbatar muku da kujerar ku, za ku iya cin zaɓe. Kuma sai maganar shugaban jam'iyya. Kaga ko a wancan lokacin nawa nawa aka ba su? Kaga in aka haɗa mai wannan miliyan 1, dubu ɗari, miliyan 1 nan da filin nan, ai zai ji daɗi.
Gaskiya ne.
Kuma ina tabbatar muku da ba makawa Alhaji Buba Mai Nama shine ɗan takara, kuma ya ci zaɓe ya gama ma.
To babu komai, zan je in same shi. Amma ni dai ka san halin dai mutumin nan. Abin da nake so da kai, ku tabbatar mana da cewa mu za mu ci zaɓen nan. In har kun tabbatar mana da cewa mu za mu ci zaɓen nan, to duk abin da ka sani za a yi shi insha Allah.
A insha Allahu an gama. In dai kai ku je ku tattauna akan abin da muka yi magana, insha Allahu za ku samu wannan kujerar. Za a tabbatar muku da kujerar ku.
To babu komai, insha Allah zan je in sanar da shi.
To ni kuma ai ban san me makoma ta ba har yanzu.
To yanzu banda abinka, ka yi addu'a a ci zaɓe mana. Kai da za a yi gwamnatin ma da kai. Da kai fa za a yi gwamnatin. Insha Allah.
Gaskiya ne, kaga ko shugaban tace tacen nan aka bani ai zan daɗi ko?
To ka gani ba, shine abin da nake ta ma kwaɗai. To Allah ya tabbatar mana. Allah ya tabbarin koma ta.
Godiya nake.
Mai ɗaki ya san inda yake mishi yoyuwa, amma zaɓi na ƙwarai zai zama maka garkuwa. In ka zaɓa na zaɓa mai zai faruwa, Allah masani. Ɗan takara, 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 ɗan takara.
Kai! Dole ƙanwan naƙi. Wa ya gaya musu Barna gabas take? A ce ba a yi ɗin mana a ga abin da zai faru. La ilaha illallah. Sai ni Buba Mai Nama Alƙur'an. Yahu! La ilaha illallah. Waya lala, waya lala.
Ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara.
Yawwa, wani rabin abin da ya sa ni kira ka. Kaga wannan bawan Allah abokin takararka? Mun fasa shi da malamai da maguzawa da bokaye masu shiga lungu.
Na ko dai na kogo, na kogo.
To shi ne ya fara cin shi na kogon dutsen. Dama an ce za ka ga ya fara zautuwa. Fasta sama jiya ban sa ba. Ya zo ya hauka in rufe fasta ta, ni ce ba komai. Ni ai na san ina na rufe ka. Ni a bayyana muke. To amma abin da nake so, duk juyin da za a yi a san da yadda za a yi, don kai na fi so ba shi ba. Ka san in za ka yi abu ka raba hankalinka biyu, hagu da dama. To kai kake ɓangaren hagu. Ba ka ji an ce
Kai, shugaban jam'iyya, ni fa ban ma fahimci me kake nufi ba. Wai kana nufin ka zama zulwa aini?
Yi mana.
Fuska biyu?
Yawwa! A ka da shi kai ka hau, tunda kai ka fi kusa da mu.
To na ji daɗin wannan bayanin. Ai ko in haka ne, to ni zan iya goban Allah kai mu zan iya ba da kashi 50. To amma matsalar ɗaya ce fa zuwa biyu.
To.
Wasu jihohi da yawa da suka ba da maƙudan kuɗaɗe kuma aka kada su.
Wannan
suka saka ƙwarya da benci.
Suka ce duk delegate ɗin da suka sallama ya da shi ya sa cikin
Kai da kaiwa ake magana ka ma dawo ma da kuɗi, kai da kake ɗaraf ake so ka yi.
Don haka wallahi wallahi in aka ce za a gwada kada ni, to bayan an da kuɗi na yan human lidojin ma da na bayan aka yi musu kwarfe sai na.
Yanzu ba gashi ƙasar da kasa a ringa ciko a masallaci ba, gashi can ga tifa can sai safe suke wucewa.
Tun safe suke aiki. Ai Wancan rafin ma da ya kawo ai na sa an kwashe.
Ka gani?
Eh, rafi da ifin ma da ya kawo na sa an yashe shi.
Me ya kawo, yashin ko ruwan?
Ruwan.
Aka yashe da janareto kenan.
Eh.
Ba sai an ganni ba ma. Ballantana wani gaja ya zo ya same ni ya yi tunanin ya bani kuɗi da ni suke zancen. Wallahi zuwa zan in samu wata arniya mai ɗan rangwamen gata mu holewa mu da ita. Mai kuwa sai ne wata 6 ina cikin suƙin nan ko leƙe. To yadda na jima a ƙasa ba wani bayani kake bara ana sha. Ai duk wanda kuɗin sai ya zo hannuna zan ba shi wuta ƙwarai da gaske.
Ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara.
Kaga Balele, wallahi Allah ya sani zuciyata, ni zuciyata raina ya ɓaci. Ban ji daɗin abu da Malam Musa maka ba.
Kai haƙuri, to ya za a yi?
Har ga Allah, har ga Allah, har ga Allah Balele, ban ji daɗin abu da Malam Musa maka ba. Yaya muna zaune zai zo ya ci mutuncinka ta inda ya shiga ba ta nake fita ba saboda auren yarinya? Kai ba ubanta ba ne kai? Kai ba ubanta ba ne?
Gaskiya ne, ba daidai ba ne ba, ai su ɗauke ni a matsayin uba ba. Sun ɗauke ni sun ajiye ni gefe guda kamar wani benci, sai abin da suka so shi suke yi, ko shawara ma da ni ba a yi.
To me aure? Me aure duk aure da ita? A raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To sadakin ta ma ba ni aka ba ba, ban ma san ina aka yi da shi ba ma. Sai wani dan uwan baba ta shi ya zo aka bashi. Ina amfani irin wannan rayuwa za ta yi a haka?
Kaga ni na ma fusata wallahi. Gida zan je. A'a, bari na canza kaya. Da Allah mai furan nan ta zo, ka ce ta min damu irin wanda ta saba.
To shikenan.
Amma kar ta sa siga saboda shekaru sun ja.
Ka tsufa sai haƙuri.
Zaƙin nan sai muna rage shi. Eh, shekaru sun ja. Wannan zaki zaki sai muna ragewa. Bari canza kaya.
Irin damun nan da take shi za ta yi ma?
A'a. Kuma wannan ta yi kawai.
To kafa ka je kai.
Bari canza kayan je gidan na zuwa.
Shikenan. Madalla.
Akar makallahu, ka san duk dai abubuwan da muke a unguwan nan, ko in ce a garin nan. To na zo ne in yi tambaya akan abin da zai taimake ni a duniya ta da lahira, saboda abubuwan da muka yi suna da yawa, akar makallahu.
To da farko Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yana cewa fastaqim kama umirta. Haɗibi wanda ake magana da shi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da shi ake magana, wasu masu tafsiran haka suka fassara. Amma manufar abin da Ubangiji yake nufi da duk halittarsa yake, abin da yake nufi, kowa kake to ka tsaya a kan daidai tamkar inda aka umarce ka. Sannan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wani sahabinsa ya tambaye shi, yace ya Rasulullahi, qul fil islam qawlan, ya ashraful bariyata, gaya min wata magana a cikin addinin musulunci wacce wannan magana ba zan sake tambayar wani i gaya min menene addinin musulunci bayan wannan tambayar da ne maka kaban ansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa qul amantu billahi summa istaqim, ka ce ka yi imani da kaɗaitar Ubangiji sannan ka tsaya tsayin daka, ka tsaya car inda aka umarce ka. Ɗana, wannan istiƙama da ake magana wacce Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, wacce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa, tana magana ne akan dukkanin addini na musulunci, tana magana ne akan dukkanin sanin addinin musulunci. To idan har Allah tabaraka wa ta'ala ya yi kiran bayinsa akan su tsaya akan hanya daidai, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya yi kiran al'ummarsa su tsaya akan hanya daidai, to ta ina za su bi su tsaya daidai?
Na rantse da Allah, na rantse da Allah, mutumin da zai zalunci wani ko da naira ɗaya ce, mutumin da zai cuci wani ko da da mummunan kallo ne, mutumin da zai yi da wani a rayuwarsa, inda ya san abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanada akan wanda zai aikata wannan abin, wallahi da bai yi ba. Babu abin da ike zame mana matsala, ike saka mu a cikin wutar jahannama, wanda i wuce ba mu sanya za mu bauta Allah ba, ba mu sanya za mu bauta Allah ba. Mutumin da zai ɗaga makami ya nuna wa ɗan uwansa, ɗaga makamin kawai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man hamala alaina silaha fa laysa minna. Wanda duk ya cuna mana makami, ya ɗaga mana makami, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake baya daga cikin mu. Ka duba ka ga yadda muke yi samarin mu a halin yanzu, an mai da makamin da za a ɗaga kamar wuka, an mai da ita tamkar goron da za ka kai bakinka. Fita muke daga musulunci tamkar yadda iska take busawa daga gabas da yamma. Sannan mutumin da zai ɗauki bindiga ya cuna wa ɗan uwansa don ya ƙwace dukiyarsa, ko kuma mutumin da zai ɗauki bindiga ya harba wa ɗan uwansa don ya bashi dukiyarsa, wallahi summa tallahi, Allah Tabaraka wa ta'ala ba wasa ike yi ba, kuma bai aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama don wasa ba. Idan har baka ji abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ice ba, to kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ba zai fasa abin da ice ba. Inna rabbaka labir mirsadi, Ubangijinka ina madakata. Duk halitta Allah jiranta yake yi, kuma ba halittar da ta isa ta zo ta sai ta tsaya a gaban zatin Allah, daga ita sai shi. Duk abin da mutum ya shirya a rayuwarsa zai yi, ya kauda maganar Ubangiji baya, ya kauda maganar manzon Allah baya, ya kashe wanda yake son kashewa, ya bar wanda yake son kashewa, ishi dukiyar wanda yake so zai ci. To amma dai na san cewa babu halitta Allah da za ta iya jurewa wuta jahannama. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce burbushin wutar jahannama idan zai tsallo ya faɗo ya faɗa mahaɗar rana, wanda yake muhudar rana, tartsatsin jahannama nan sai ya ƙona shi. Saboda haka wannan tambaya da kai gagaruma ce, ba ta da lokacin da za mu feɗe ga baki ɗaya, domin addinin musuluncin gaba ɗaya ta ɗauko. Amma tun da Allah ya sa kuna zuwa makaranta kamar yanzu yadda na yi wannan ɓangaren, to za mu riƙa yi daki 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 daki, inda mutum zai tsaya akan tafarki kamar yadda Allah Ubangiji ya umarce shi. Eh, Allah Ubangiji mu da kai Allah ya taimake mu wajen bansa, ya taimake mu gabaki ɗaya. To da Allah afuwan zan ɗan daga.
Assalamu alaikum. Akramakallahu. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Akramakallahu, duba da yadda abubuwa suke karatowa, kuma da yadda kace ya kamata mutum ya dinga aikata abubuwan alkhairi domin samun kusanci da Ubangiji. Nake so idan ba damuwa, ina so in sabunta ginin makarantarka da ke unguwar Gangare.
To Alhaji Salisu, da farko sabunta makaranta ko sabunta masallaci wani abu ne da ya cancanta a yi shi. To amma inda aka samu gada ko za a iya tarar da matsala wacce ba za ta yi amfani a duniya ba, ba za ta yi a lahira ba, shine al-ikhlasin niyyati, tsarkin niyya. Abin tsoro kar ya zama wani abin da za ka yi na sabunta masallaci da kuma sabunta makaranta za ka yi shi ne domin mutane su zaɓe ka ba don Allah ba. Domin riya tana ɓata kowane irin aiki na bawa.
Wannan shine matsalar da nake tsoro. Duk abin da za a yi shi kowane iri ne, ko me za a aikata, sunansa haba'an mansura idan dai har aka sami matsala a cikin niyya. Riya tana iya ɓata komai da ka sani a rayuwa ta duniya. Shi ne kawai ne abin da nake tsoro.
Ko kaɗan, babu wani ƙudiri ko kuma wani abu a zuciyata. Kawai dai na ga cancantar hakan ne. Duba da yadda makarantar ke rufe, ba a gudanar da karatu a ciki. Nake gani idan muka gyara ta ko kuma muka sabunta ginin, yara za su samu karatu cikin kwanciyar hankali.
Kamar inda kake faɗa, Alhaji Salisu, hakan mai amfani ne, kamar jaddada maka zan yi. Hakan yana da fa'ida matuƙa da gaske. Dan a ce yara su samu inda za su yi karatun su lafiya ƙalau, ko mutane su samu inda za su gudanar da ibadar su lafiya ƙalau, wannan abu ne da mai kyau ne. Inda za mu samu matsalar shi ne, an yi abin, yaran sun yi amfani da shi, mutanen sun yi amfani da shi, yaran sun yi karatun su hankalinsu a kwance, mutane sun yi bautar Ubangiji hankalinsu a kwance. To me kake zato idan ba Allah aka duba ba, siyasa aka duba dan mutane su kaɗa maka ƙuri'a ranar zaɓe aka duba aka yi? Menene amfanin wannan abun? Alhaji Salisu, riya fa kusa take da shirka, kusa take da haɗa Allah da wani. Saboda ka ni abin da nake gani, ka kyautata niyyarka. Idan har ka tsarkake niyyarka, to yin hakan ba zai zama illa ba.
Shikenan, akramakallahu. Nagode. Nagode, akramakallahu.
To ba komai. Allah Ubangiji ya taimake mu. Ƙarshen magana dai sai in ka zo.
Masha Allah. Sai an jima, akramakallahu.
To na gode.
Duk ɗan adam akwai ra'ayin shi cikin duniya. In ka canja mai haka ka bar shi cikin tauyuwa. A bar shi da zaɓi shi ne tsarin rayuwa. Mai ɗaki ya san inda yake mishi yoyuwa, amma zaɓi na ƙwarai zai zama maka garkuwa. In ka zaɓa na zaɓa, mai zai faruwa, Allah masani. Ɗan takara.
Aikin banza, aikin wafi, mutane su dinga shiga abu da bai shafe su ba. Ina ruwanka da lamarin nan? Fi sabilillahi.
Haba mai gida. Yau kuma waye taɓo min kai? Sahibina, masoyina. Yau kuma kai da waye?
Mallam Musa mana. Haka kawai ba ma dan balele ya zo rufe shi da faɗa, sai faɗa yake wai saboda ya aure da Karime. Ba yarsa bace? Fi sabilillahi, shi ba shi da iko da ita? Ha?
Ku kuma ba kwa son gaskiya ba? Shi da ‘yarsa ya haifa, a je a auren masa da ‘yarsa ba a sanar mishi ba, kuma ya zo ya yi magana, ka zo kana wani faɗi, kana wani waye, ka zo kana ta faɗa. To kai asuwa kenan? Eh, to ka sani Allah ya ba mu ƴaƴaye saboda mu kula da tarbiyyansu ne. Kuma ina so ka sani, duk ran da muka koma gare shi, wallahi tallahi sai ya tambaye mu wani irin tarbiyya muka ba ma ƴaƴayen.
Allahu akbar. Ai shikenan mu ai ba sa haka kike ba. To shikenan, albishirinki. Ni ko ina fita zan samu Malam Usman Lamma in ce masa to dan Allah ina neman alfarma, akwai Sayyada Jummala, zan kawo ta ringa tafsiri a masallacinka. Sannu fa Sayyada. Da Allah farillan alwala nake son sani guda nawa ne? Aikin banza bul kuma banza bul kuma wafi. Ina ruwanki? Ina ruwanki? Gona? Haka kawai aure? Kuma da haka aure ai yana da hankali. Mu je ciki, mu je ciki kamata in ciki ga a zakin sa.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida. Dan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin Wani abu yana miki yawo a ciki tankar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adan ki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan kuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne.
Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko. Ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba. Ko kuma ka dinka jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka. Ko ka dinka ganin ƙuraje a gabanka.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka. Duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Na yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki. Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi. To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, ko mutanen da suke fama da matsalar asma. Insha Allah in kun zo kun same mu, akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya.
Dakta ɗan magaji kenan. Ɗan gada kafi na koya.
Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki, abokan yan downloading. Da fari dai suna na Ahmad JSD, kamar yadda kuka sani, jarumi a masana'antar Kannywood. So yau dai jira ya ƙare. Wannan poster tamu shine na fim ɗin Ɗan Takara da muka daɗe muna muku talla. Kuma Ɗan Takara ga poster mu ta fito. Muna so don Allah mutane yan downloading yan uwanmu ku ba mu haɗin kai da ku sai wannan poster da sai kun siya ba za mu iya fita mu yi wannan. Sannan ma abotan mu kallon fina-finan nan, ku je YouTube ɗinmu na UT Ahmad, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, zai shigo da zarar kun gani. Fim ɗin zai kasance a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 7:30 insha Allah. Sannan ina jan hankali ga abokanmu yan downloading, ku kula da irin fastan mu, za ku ganta da stamp da signing a kai. So sai kun kula sosai saboda muna da yan farisi. Idan kuka ga wadda ba ta da wannan stamp ɗin ko signing, kada ku karɓa, kada ku karɓe ta, ba ainihin original ba ce. Original ɗin za ku ganta da stamp da signing a jiki. Sannan garuruwan da muke da maketocinmu kamar irin
Kano, muna da manyan dilolinmu kamar haka: akwai Abba Dan Ujile, akwai Suleiman SDS, akwai Ahmad JSD, akwai Anas Bata, akwai Hashimu Bata, akwai a Maiduguri akwai Ibrahim Misiga, a Kaduna akwai Ibrahim Kaduna, Zaria akwai Ibrahim Bashir Gyada, a Daura muna Nasiru Daura, a Abuja muna da Najib Ibrahim Marketing Chairman, sannan akwai Misbahu shi ma duk a garin Sokoto. Duk za ku samu wannan fustocin a hannunsu.
Sannan da Abubakar, duk za a iya samun su a Sokoto insha Allah.
Yan Fafe, duk za ku iya samun wannan fustocin a hannunsu. Yan dalilin sai a ba mu haɗin kai. Mubarak GY, wannan fasa da za ku same su a hannunsu.
Naɗin naɗa duk reshen da yake jihar Kano, in dai kun san ana wannan harka, to akwai ta a wajen ka mallaka. Kar mu zo neman haƙƙin mu ka ce mun zalunce ka. Dan Allah ku ba mu haɗin kai ku siya. Sai kun siya ba za mu samu dama mu yi wani. In ba ku siya ba, ba damar da za mu. Dan Allah ku ba mu haɗin kai ku siya. Moruwa ku ce moruwar mu ne, namu ne, naku ne. Dan Allah ku yi ƙoƙari ku siyi wannan fasta. Ɗan Takara naku ne.